Hukumar kula da 'yan sandan Najeriya ta ce zanga-zangar da wasu tsofaffin 'yan sanda ke shirin yi a ranar Litinin 21 ga watan Yulin 2025 ba ta dace ba, kuma barazana ce ga zaman lafiya da tsarin gwamnati. A cewar mai magana da yawun hukumar, Ikechukwu Ani, hukumar ta bayyana cewa gwamnatin tarayya da majalisar dokoki na aiki domin sauya tsarin biyan fanshon 'yan sanda ta yadda zai dace da kowane rukunin jami'ai ba tare da nuna wariya ba. Tsofaffin jami'an 'yan sandan sun bayyana cewa sun gaji da yadda gwamnati ke ƙin sauraron koke-kokensu kan abin da suka kira tsarin fanshon da ke nuna wariya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kuma sun bayyana shirin gudanar da zanga-zanga tare da goyon bayan 'yan gwagwarmaya, ciki har da Omoyele Sowore, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC a shekara ta 2023, da Bello Habibu Galadanci wanda aka fi sani da Ɗan Bello, da dai sauransu. To amma hukumar ta ce da dama daga cikin shugabannin gwamnati da masu ruwa da tsaki sun amince cewa tsarin fansho na wasu daga cikin tsofaffin jami'an 'yan sanda bai dace ba, kuma akwai buƙatar yin gyara cikin gaggawa. Ikechukwu ya ce tuni shugaban hukumar ta kula da 'yan sanda Hashim Argungu, wanda shi ma tsohon DIG ne, ya riga ya miƙa shawarwari na gyare-gyaren fanshon tun ba yanzu ba. A saboda haka ya kira ga masu shirin zanga-zangar da su janye su koma teburin tattaunawa, saboda ana gab da warware lamarin cikin lumana. Hukumar ta jaddada cewa za ta ci gaba da matsa lamba domin ganin an kafa tsarin fansho mai adalci ga kowane ɗan sanda wanda ya ritaya da kuma masu ci gaba da aiki. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.